Tun fari ma fa in ka biyo ta sassala wanda ya san meye gwamnati, Abba bai kamata ya zama gwamna a jihar Kano ba. Saboda tun fari a lokacin kamfen ɗinsa mutum ne da yake magana ta rena gwamnati, wanda bai ɗau gwamnati komai ba. Ya za a yi kai ba gwamna ba kana ba da umarnin an yi waje kaza, in ka zo za ka yi kansil nasa? Kaga ba adalci ba ne. Shi yasa ko ina muke ta addu'a Allah ya ba su irin mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa ya ɗan Majan Gombe na farko, saboda mutum ne mai son ci gaba, mutum ne mai son talakawan jiharsa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da yake tafe da ni na farko dai, ina al'umman jihar Kano fatan alkhairi da kuma fatan samun nasara da suka samu a halin da suke ciki. Saboda har kullum in aka ce yau Allah ya baka shugaba, kana roƙon Allah, Allah baka shugaba na gari. In Allah baka shugaba wanda ya kasance akwai mugunta a ransa, akwai wani abu da yake so a ransa na cutar da ɗan adam, shi kuma kowane ɗan adam ya san Allah ba azzalumin bawansa ba ne sai wanda ya cuci sai wanda ya zalunci kansa.
Magana kake ta gwamnan Kano ko kuma gwamnan ku na jihar Gombe?
Ina magana ta gwamnan Kano kuma ina magana ta gwamnan jihar Gombe. Saboda mun sha roƙo kamar yadda Kano take a Najeriya, Gombe take a Najeriya, muna addu'an Allah ya ba su shugaba kamar mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa ya ɗan Majan Gombe na farko. Saboda shi yasa kullum muke cewa a zaɓi jam'iyyar APC, saboda ita ce jam'iyyar da ba za ta zalunci kowane ɗan adam ba, za ta ba wa talaka hakkinsa, za ta ba wa mai kuɗi hakkinsa. To wannan jam'iyya da aka kawo ta NNPP wanda ta zo ta cutar da al'umman jihar Kano, wanda mu mun riga mun san ta cutar da su, amma da yardar Allah jam'iyyar APC ita ce take da nasara a Kano.
Wai kana daga jihar Gombe, ta ina ka san abubuwan da suke faruwa a jihar Kano? Duba da ita NNPP nan fa talakawan jihar Kano ne suka zaɓe ta saboda suna ƙaunar shi Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Jihar Kano dai a Najeriya take, kuma duk da ni ɗan Gombe ne, Kano ita ma gida ne a wajena. Musamman kuma duk abin da ya shafi ɗan uwana dole zan jajanta masa kuma dole zan tiya shi kuka a kai.
Amma al'ummar Kano fa farin ciki suke da wannan gwamnatin ta
Ba ta inda al'umman jihar Kano suke farin ciki da wannan gwamnati da ta zo wanda take zaluntar su kai tsaye.
To ta ina suke
Mutum ne ya cire kuɗi miliyoyi, an ba shi waje nan ma a matsayin temporary, ba wai an siyar masa ba ne, an ba shi temporary ne wanda zuwa nan shekara 20 zai ƙara dawowa hannun gwamnati. Kuma ina ga ɗan Kano ne aka masa wannan, ba ɗan wani waje ba, wanda ko ɗan wani waje ne in aka ce an baka waje a gwamnatance, tun fari ma fa in ka biyo ta sassala wanda ya san meye gwamnati, Abba bai kamata ya zama gwamna a jihar Kano ba. Saboda tun fari a lokacin kamfen ɗinsa mutum ne da yake magana ta rena gwamnati, wanda bai ɗau gwamnati komai ba. Ya za a yi kai ba gwamna ba kana ba da umarnin an yi waje kaza, in ka zo za ka yi kansil nasa? Kaga ba adalci ba ne. Kuma ya kamata dama har kullum ake cewa mu talaka na farko sai mun ƙara wanke zuciyarmu, sai mun gyara zuciyarmu. In ba haka ba mu ne muke zuwa mu zaɓi abin da zai cutar da mu. Duk da ma shi in ka duba ba wai zaɓe ba ne sadidan zaɓe, zaɓe ne da aka yi shi na aringizon ƙuri'un wanda ma ba a san su ba.
Amma fa idan kana maganar Injiniya Abba Kabir Yusuf, magana kake ta jagoransa kowanne tsaye da shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A zamanin mulkin sa al'ummar jihar Kano sun dara fa. Ba ka gani wannan yaƙinin ne yasa suka ƙara ɗauko shi suka zaɓe su, duba da ba su ji daɗin gwamnatin da ta gabata ba?
To ai in ka ce a zamaninsa an dara, a zamaninsa a wannan lokaci shi ma ya cutar da al'umman jihar Kano, duk sun sani. Kano ba wanda ta ji daɗi mulkinsa dama irin jam'iyyar APC da take sa ran da yardar Allah ita za ta karɓa, kuma ita za ta cimma musu abin da suke so. Da yardar Allah shine zai zo ya ɗora musu da abin da aka musu a baya na shi kansa Abdullahi Umar Ganduje, wanda kowa ya san ya taimaki al'umman jihar Kano kuma ya taimaki 'yan kasuwa, sannan kuma bai rena talaka ba, wanda aikinsa duk inda ka shiga a cikin jihar Kano ingantaccen aiki ne da yake yi, wanda kuma an kawo wani ya zo yana rushe-rushe, ina ga kuma kuɗin jihar Kano za a ƙara ɗauka a yi amfani da shi.
Kaga ta nan ma an cutar da talaka.
Amma fa maganar rusau ɗin nan, su talakawa su ne da kansu suka zaɓo shi, duba da tun a yaƙin neman zaɓensa ya sanar cewar idan ya ci zai rushe inda aka gina ba bisa ƙa'ida ba.
Maganar rusau, in ka ce talakawa ne suka yi wannan, wannan ma ka cimma musu, ka ari bakinsu, ka ci musu albasa. Saboda talaka har ga Allah bai zata za a yi wannan ba, kuma bai zata za a rusar da shi. Yau in mai kuɗi ya durƙushe, talaka ma ina ga ya durƙushe. Saboda dama muguntar talaka ita take shafansa. Mu har kullum talakawa mun fi hasada. Yau za ka ga mutum Allah ya rufa masa asiri, amma talaka yana jin haushinsa.
Amma da a jihar ka ta Gombe, shin ta ina talakawan jihar Gombe suke jin daɗin wannan gwamnati ta ku, duba da har yanzu akwai a guraben da ake gani akwai tasgaro maganar kasuwanci da kuma harkar noma da kiwo a jihar taka ta Gombe?
To, a jihata ta Gombe kan har ga Allah kai ma dai ka san tsabar adalci da sanin ya kamata shi yasa har aka ɗauka aka ba mai girma gwamna, shine gwamnan gwamnoni ma na arewa gabaki ɗaya, muna sa ran zai zama na Najeriya gabaki ɗaya da yardar Allah. Mun samu ci gaba a jihar Gombe. In ka kama harkar lafiya, wat 114 da muke da shi, ba inda mai girma gwamna bai ji ya gina musu asibiti ba, ba inda mai girma gwamna bai ji ya duba musu harkan ilimi an kai makarantu ba. Sannan kuma mai girma gwamna ya iya bakin ƙoƙarinsa da bawa talakawa jari a wannan yankuna wat 114 da muke da shi, 11 local government.
Maganar ilimi ake da kuma harkar noma da kiwo. Ta ina aka samu ci gaba wannan fannin?
Maganar ilimi ai na kawo maka wat 114 da muke da shi, ba inda mai girma gwamna bai je makaranta ba saboda ilimi, ba kuma inda bai je ya duba harkar lafiya ba.
Maganar kuma inganta rayuwar malaman da kuma samar wa su ɗalibai kyakkyawan yanayin karatun fa?
Wanda mu a jihar Gombe Duka ba wanda ba a kula da shi ba a wat 114 da muke da shi. Mai girma gwamna ya iya bakin ƙoƙarinsa. Sannan kuma duk abin da ya zo, wanda shi ne mutumin da baya son ya ga talaka a cikin wani yanayi ko kuma ya shiga cikin wani hali, wanda in talaka ya shiga cikin wani yanayi shi kansa baya samun nutsuwa, baya samun kwanciyar hankali. Da yardar Allah in ka duba duk inda zaka je, duk wanda ya shiga Gombe baya son fita, saboda kuma adalci ne da samun shugaba na gari.
Idan ana maganar jihar Gombe a arewacin Najeriya, magana ake ta jihar da ta shahara a fannin kiwo da kuma noma. A shin ta wane fanni gwamnan ku Inuwa Yahaya ya bunƙasa wannan wuri, duba da yawancin al'ummar jihar Gombe da nan suka fito tiya?
To, ta inda ya bunƙasa wannan waje, har ga Allah mai girma gwamna mutum ne da yake ɗaukan jari ya bawa mutum, mutum ne kuma da ya fitar da masana'antu wanda ake koyawa mutane, wanda kuma shi kansa harkan kiwon ma ba wai ya tsaya ba, ya sa akwai wanda in ka ɗauka ka bashi kace je ka yi, ba zai yi ba. To an bi ta inda ya kamata an koya wa mutane, kuma da yardar Allah al'ummar jihar Gombe sun amfana. Mu ba abin da za mu ce mai girma gwamna sai dai mu masa fatan alkhairi. Shi yasa ko ina muke ta addu'a Allah ya ba su irin mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa ya dan majan Gombe na farko, saboda mutum ne mai son ci gaba, mutum ne mai son talakawan jiharsa.
Da ƙarshe, me kake so ka bayyana game da jihar ka ta Gombe ga al'ummar Najeriya baki ɗaya?
Daga ƙarshe ina kiran al'umman jihar Gombe su ci gaba da addu'a kamar yadda suka saba akan mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya da ma kuma Najeriya gabaki ɗaya. Allah ya ba mu zaman lafiya. Sannan kuma addu'a muna ƙara yi, Allah tabbatar wa Gawuna kujerarsa.